Assalamu alaikum masoya Sunci TV. Barkan ku dai. Idan wannan ne zuwan ku na farko channel ɗinmu, to ku taimaka ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Za mu yi bayani ne akan wannan abun da yake faruwa yau. Wai wasu sun je su suna yin voice note suna turowa wai WhatsApp za su kulle mutane, wai in baka tura wa mutum 20 ba za ma ba, wai sai ka biya 20,000 sannan kai posting. To duk wani ɗan iskan da ya je shi ya faɗa muku wannan abun, ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya ne. Mark Zuckerberg ba mahaukaci ba ne. Mutane tukunma ba su san menene WhatsApp ba, ba su san me ake nufi da social media ba, ba su san me ake nufi da internet market ba. To shi yasa suke faɗan wannan maganar banzan. Babu yadda za a yi mutum yana da shago wai a ce wai saboda customers sun mai yawa wai ya kulle shagonsa. Kamar yadda mutane suke cewa wai ai mutane ne suka yi WhatsApp ɗin yawa, wai shi yasa za a kulle. Kai ka taɓa jin wanda kuɗi ya mai yawa? Akwai duk duniya wanda zai zo ce, "Kai, yau ni kan kuɗin nan sun min yawa"? Kowa nema yake Allah ya ƙara sun ce shi ya ƙara mai kuɗaɗe. Amma ko kun zo ku kuna ta bin wasu, wani shashasha ne ma wata ya je shi dan wani gari kawai ya je shi ya zanna, ya je shi kawai ya zo shi voice note kawai zo shi ya sa abu sai trending take. To wallahi tallahi duk wani wanda ya tura ma wannan abu, ka tura mai ashar ma. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne wannan maganan. There is no official announcement, ba wani official announcement da aka saki wanda aka fito da shi daga kamfanin Facebook, tunda da WhatsApp din da Instagram din duk suna under Facebook ne. So babu wani sabon wani abun da wani zai zo zai ce zai raina mana hankali. Mark Zuckerberg mai gidanmu ne na social media, kuma duk abun da zai fita sai ya sanar da mu, saboda mu ne gatansa. Yau aka ce kowa ya daina yin WhatsApp, shi ne zai fi kowa asara, kuma shi zai fi kowa jin haushi. Yanzu ba ku duba ba ku ga lokacin da ya yi asarar 7 biliyan ɗin nan, awa 6 kawai aka yi, amma sanda ya fito ya bada haƙuri da abin ya dawo saboda ɗan wannan awannin da aka yi, saboda ya ɓata mutane rai. Kaga waɗanda suka san mutuncin mutane, amma haka kawai wani ɗan Najeriya ya je zanna wai yana gaya mana maganar banza, wai WhatsApp wai sun ce za su kulle mutane, wai ka biya 20,000. A biya gidan uwarsa dai da 20,000 ɗin, ba wai shi ba. To shine dala da annabi ku daina yadda da irin waɗannan maganganu, duk ƙarya ne kuma labarin ƙanzon kurege ne. You have to be educated da Allah. Kowa da kowa daina yadda da waɗannan 'yan renin wayo. Wani wawa ne kawai zai zanna ya zo shi je ya ruɗa ku a banza. To mun gode muku sosai, waɗanda suka kalle mu da waɗanda ba su kalla ba ma dai duka mun gode. Sai a kar a manta a danna subscribe kuma a danna ƙararrawa. Mun gode.